Akwai sanda na fito ma wasu suka gani suna gani na ga wannan 'yar hasadan ta cikin fim ɗin Labari Na, ke ki gyara halinki, halinki bayi da kyau. Na ce ku yi haƙuri, fim ne, ba haka nike ba.
Da kunne na fa na ji. Suna tsara yadda za a yi ta dawo. Kuma shi jagoran zaman. Domin a ofishinsa aka yi.
Ana Ummul Khairu Usman, wacce aka fi sani da Ummi Gayu, sa'a a cikin shirin Labari. An haife ni a jihar Kaduna, ina zaune a garin Kaduna. Ummi Gayu suna ne na gida, sai kuma sunan ya zo ya bi ni. Gayu mana na 'yan gayu na kwalliya shine gayu. Eh, ana nema na, amma har yanzu ban samu na yi ba, amma insha Allahu zan yi.
Excellency.
Allah ya zabga miki tayawa, First Lady.
Ƙwarai kuwa, na karɓi wannan matsayin. Na daɗe ina tunanin acid.
Kika ce acid?
Idan aka ɓata fuskar, babu wani abu da za ta yi talla da shi. Babu wani kamfanin da za su neme ta a duniya su ba ta talla. Kuma babu wani gidan talabijin da zai haska ta a duniya saboda ta zama abin tsoro.
Wani guri ne aka zo aka same ni aka ce mun Sumayya ta dawo. Sai na tashi na je na tambayi sarki. Na ce, sarki, da gaske Sumayya ta dawo aiki shine baka faɗa min ba? Sai ya ce mun, sa'a, wannan tambayar take a adana miki. Idan Sumayya ta dawo sai ki tambaye ta.
Yallaɓai, kana ganin Sumayya za ta dawo aiki kenan?
Wannan ai ba ni za a yi wa tambayan nan ba ko? Ita ce za ta duba ta gani. In ta ce ba za ta dawo ba, zaɓinta ne. In ta ce za ta ci gaba, zaɓinta ne. Ni ba zan mata dole ba ko? To a adana mata tambayan nan kan ta zo ko?
Sumayya ta dawo?
Akwai inda Rukayya ta ture ni. Ka san ita Ummi ta fito a 'yar hassada ne a fim ɗin. So sai aka zo aka kama ta. Da aka kama ta, ita kuma Rukayya dama ƙawar Sumayya ne. So shi ne abin ya mata zafi, sai ta zo da gudu haka sai ta ture ni. Eh, ina yin waƙoƙi, bidiyoyin waƙoƙi. Hawa nake yi. Ba ni da aure, amma na taɓa yin aure. Ha? Ina da saurayi mana. A'a, ba zan ci gaba ba. Ina son shinkafa da wake da mai da yaji. To, ni dai babban ƙawata yayata ce, kuma ta yi aure. Da Sarki Ali Nuhu. To, mu'amala ce mai kyau tunda tsakanina da su da kowa ma mutunci ne. Na yi aure insha Allahu. Abin da yake sa ni farin ciki idan na tuna an haife ni a cikin musulunci, wannan abu yana min daɗi. Ban san shi ba. Na shigo fim ne ta hannun Malam Aminu Saira. So kuma an bi tsarurrukan da ya kamata a bi.
Ina baƙin? Da gaske ne sun tafi? Ba tare da ni za a yi sanin contract ɗin ba?
Eh, na samu alkhairi da yawa. Hakanan ma dai in ina zaune Sai in ji an kira ni ko an zo gidanmu an kawo min abubuwa dai daban-daban gaskiya wanda ban yi tsammani ba. Gurin siyan kaya.
Garkuwa, duniya fa a yanzu ta fara shimfiɗa mana tabarma.
Sai ma hau kawai mu ɗare ɗare kenan ko?
Ka san me abin yi yanzu?
Sai kin faɗa, hajiya ta.
Ya kamata fa mu zo mu fara shirin auren nan saboda ina so a gama komai da wuri domin mu keta hazo.
A ban canza ba. Ina son purple, green. Yar gala-gala.
Sumayya ta dawo. Oh my God. Sumayya ta dawo. Na mugun jin daɗi.
Na'am.
Ya na ga kin yi wani ƙiba ne haka, kin yi kyau abinki. Ko dai kin yi aure ne?
A'a, sai niyya.